الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب أليم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون. وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون. قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الكريم المنان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah ya yi mana arzikin sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, 4 ga watan Zuwa Madina shekara 1447, daidai da 26 ga watan tara shekarar 2025 a lissafi na miladiyar rayuwar Annabi Isa ɗan Maryam. Mun sake haɗuwa a masallacin tunawa da marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano. Allah ya masa rahama. A wannan anguwa ta unguwar Dosa a cikin birnin Kaduna. Bisa gayyata da na samu ta hannun shugabanni kuma jagorori na wannan masallaci, yadda suka amince kamar yadda Professor kuma Imam babban malaminmu ya ambata a makon huɗu da suka gabata. Yanzu kun ga magana da aka yi wata guda ke. Gashi Allah ya dawo da mu. To ina mana addu'a abin da ya saura na rayuwar mu Allah ya sa mu gama lafiya. Iyayen da suka yi mana tarbiyya Allah ka yi musu rahama. Rayuwar mu ta duniya da lahira Allah ka tausaya mana ka duba lamarin mu. Muna roƙon ka Allah ka ɗora mu akan daidai. Kuma za mu faɗi kamar yadda ya ambata, malam ya gabatar da mu kuma ya ce za a yi magana akan abin da ya shafi haƙƙoƙi wato na iyaye a kan ƴaƴansu. Tun bayan safiya Allah ya turo annabawa da manzanni wanda suka zo suka cimma zamanin Banu Isra'ila. A inda Allah ya baza annabawan da bai zuba su da yawa a baya ba, kamar yadda ya hango aiko da annabawa da manzanni a gidan Banu Isra'ila. Gidan Banu Isra'ila manya-manyan manzanni, duk wanda aka bai littafi sai Allah ya jaddada mai game da haƙƙoƙin iyaye da zamantakewa tsakanin ƴaƴa da iyaye. Saboda iyaye suna da muhimmanci amma akwai nauyi a kansu. Nauyi na farko, bai kudu fassara Imam Ali ibn Abi Talib da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am. Ya ayyuhal ladina amanu guda 89 ce cikin Alƙur'ani. Daga wannan aya wacce ta biyo bayan ta ita ce ya ayyuhal ladina kafaru, na makaranta ta in Allah ya yarda. Ita kuma ita kaɗai ce cikin Alƙur'ani. Duk Alƙur'ani wanda aya ta biyo wannan aya da aka rama ya karanta babu ya ayyuhal ladina kafaru. Sannan ya ayyuhal ladina amanu kuma biyo bayan ta saboda tausayi ne na Allah. Amma Imamu Ali dan Abi Talib waɗanda Allah ya ba su da Alƙur'ani kuma su yi magana a ciki ya zama addini. Allah ya ce ya ku waɗanda suka ba da gaskiya da Allah, Allah ya samu na cikin su. Allah ya ce ku an kusa kuma a ahlikum nara. Ku tseratar da kanku da iyalanku daga wata wuta. Naran wannan wuta da Allah ya ambata ɗin nan ya ce wa quduha an-nas wal hijara. Makamashin wannan wutar mutane ne da duwatsu. Yadda ake sa wa wutar duniya fetur a jefa mata itace ta kama, to haka wutar lahira take kama mutane ba sa mutuwa a cikinta. Allah kada ka nuna mana wutar jahannama. Allah ka kare mu daga azabar wutar jahannama. Alaiha akan wutar da Allah baya son ku shiga. Mala'ikatun Allah ya ce na hada mala'iku. Gilazu masu girma, girman da in ka duba girman su kai ka saba sauyin ka ba ne. Shidadun masu tsananin ƙarfi ba za ka iya guduwa inda suka kare ka ba. La ya asuna Allah ma amaru ba sa ma Allah abin da ya ba su umarni. Wa yaf'aluna ma yu'maruna suna aikata abin da Allah ya ce ku yi. To wannan a ya fasara Imam Ali da Abi Talib ne ce abin da wannan aya take nufi shi ne ku ba ya'yan ku ilimi da tarbiyya. Ku ladabtar da su, akwai gabar da sai ka doki yaro, akwai gabar da sai ka yi tsawa, akwai gabar da sai ka duba da yake kwanciya, ka ga wannan haƙi yana kan iyaye. Amma kullum aka tashi magana gida ana kallon uba saboda shi ne wanda Allah ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Domin idan gidanka ana mummunan al'amari, idan gidanka ana mummunan tarbiyya, to in aka tashi za a ce gidan alhaji wani ko gidan malam wani. Kana da awar suna amma mata kana bin bokaye. Kai kana ganin kana gaya wa mutane wanda bai kyauta ba, amma ɗanka ya gagari kowa a unguwa. Gidanka da shi da wato hotel wani lokaci ba shi da bambanci. Ga ƙa'idodi da dokoki da Allah ya kafa, sai ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i. Saboda fadalar da Allah ya bayar ta bambanci, namiji zai nemo abinci. Duk namiji da bai kiyaye haƙƙi a gidansa, kamar yadda Imam Ali dan Abi Talib ya faɗa a wani darasi, gidan ba zai rufa a nasa. Ali dan Abi Talib ya ce ba a san namiji da abubuwa guda uku a gida, gidan zai rushe. Ba a san mace da abubuwa guda, gidan ya lalace. Farkon abin da Imam Ali dan Abi Talib ya ce ba a san namiji da baƙar ruwa a gidansa. Duk wanda ba zai iya cin ƴaƴansa ba, yunwa tana iya sa mace ta fita ko me ta yi don ta samu wannan abincin. Akwai matan aure da suke fita saboda yunwa su je su yi zina, Allah ya dare. Dama abu ya haɗu da rashin hankali, abu ya haɗu da rashin tarbiyya, abu ya haɗu da rashin tsoron Allah, abu ya haɗu da rashin samun mafaɗi. Ka san duk duniya ba mara gata irin wani wani mai faɗa. In kana da dukkan gurban da cewa wani dalilin abu kaza, to wannan mutum ya shiga uku ya lalace. To shi sa Allah ya dora maka wannan nauyin. Ali ibn Abi Talib ne ce ba ta ilimi ka ladabtar da shi. Saboda manzo Allah sama ya ce kuma ƴaƴan ku da yin sallah tun suna shekara 7. Idan yaro ya shekara 10 baya sallah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ka doke shi, kai mai faɗa. To ƴaƴa nawa ne yanzu suka balaga ba sa sallah? Yara nawa ne a gaban iyaye suke cin abinci da hannun hagu? Kaga dan majalisar tarayya ko dan majalisar jiha ko gwamna yana cin abinci da hannun hagu. Musulmi ba haushe ba kula da ni barbare a arewacin Najeriya, kai ka san bai gudu yadda ake tarbiyya. Kuma hannunsa guda biyu ba ɗaya ba. Duk tarbiyyar nan tana gine a kan shi yasa mai girma da ɗaukaka ya nuna mana wannan. Ya ce gaba da ilimi da ayyukan Abi Talib, domin shi ilimi da shi ake ganin hasken rayuwa. Kuma sannan ka da shi da ladabin da ake samun tarbiyya, duk karatu babu tarbiyya mutum ba amfana da shi. Profesa nawa muke da su wanda ba irin wannan profesa namu ne ke mana limanci ba? Saboda haka haƙƙi ne akan iyaye su duba su ne. Ko da Allah ya rantsuwa a wata sura har ya zo kan yadda ake daidaita rai. Malaman tarbiyya sun nuna mana ya ake so a tarbiyyar da yaya dan iyaye su sauke haƙƙin da Allah ya ɗora musu. Da Allah ya ce mene a gaba?
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Kuma walle kuma kuma Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha. Ina rantsuwa da rai da abin da ya daidaita. Menene daidaita rai? Malamai su suke da iko su maka wannan bayani. Ana da buƙatar tarbiyya ta imani da rai ya zama mai hankali. Idan babu tarbiyya, tarbiyya sanin wane ne Allah, ina matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, me ya zo da shi, ka san na gaba, ka san na ƙasa, ka san daidai da kai. Dole iyaye suke da aiki da za su nuna wa ƴaƴansu wannan. Allah ya ce fa alhamaha a cikin kowace irin rai ta ɗan adam. Fujuraha an sanya mata fajircinta, wa taqwaha kuma an sanya mata taqwa. Zuciyar nan kamar airport take, wanda jirgi na sauka wannan tashi. Yanzu zuciya za ta gaya maka ga wannan ya zo, da nan na gaishe shi bai amsa ba, sai ta ce yanzu za ka yi kamar ba ka shi ba. Kuma da za ka ce da shi assalamu alaikum, sai Allah ya maka gafara da gaba. Kamar yadda Imamu Nasa'i yana zaune a masallaci ya gama darasi zai fita, aka ɗauko hayar wani mara kunya mara mutunci. Ya zo ya zage shi, ya ci mai mutunci, shi ma wani sai bai san sa ba. Imamu Nasa'i ya ce a ɗalibansa suka taso, ya ce kun san abin da ya yi masa? Suka ce a ya ce ku bar shi. Ya ce malam zo, ya zo. Ya ce.
Kawo hannunka. Ya ga jama'a sun taso sai riƙe hannu sai riƙe. Yayye ya sake ce ta abin da ya sa ba sake ta ba. Idan musulmi a da musulmi suka gaisa hannu da hannu, to Allah ba zai yi da gafara ba sai na sake hannunka. Ya ce ni ban san ka ba, ban san laifin da ne maka ba, amma na ga alamar kai musulmi ne, dan haka zaki ma da kai mata ya fi maka. Shi da kanshi ya kama kuka ya ce ma da bani ne turo ni. Da Imamu da sai ya samu da tarbiyya da suka samu kenan kirki ba. Domin yanzu kirki tana samuwa ne daga tarbiyya. Shi yasa malaman da suka ce kada Allah man zakaha, da Allah ya ce duk wanda ya gyara ta, wato ita zuciya ya ji daɗi. Malamai suka ce to ake gyara zuciya? Itace tun yana ɗan yin ba wasu shi ake nade ake kwankwasa sa, idan ya bushe sai dai ka karya shi. Kana da yaro ɗan ƙarami, to shi sa a babin tarbiyya ake son ka auri mace mai tarbiyya. Ba a yi abu mara kyau a gaban yaro. Hatta a makaranta ba a kai yaro makarantar da malami yake wani suma, shi yaro da ɗaukar malami abubuwan su ne. Harshe da ba a so a bar shi dan akwai wa yaro ɗauka ba a bari. Ba ta yiwuwa kamar malami yana shan taba a gaban ɗalibansa. Za su ɗauka shan taba malami su ɓangaren karatu. Za su ɗauka ba laifi ba ne. Kaga dole ne a yaƙi waɗannan don nan ce tashi da nagarta da tarbiyya. Halin da muke ciki a yau a Najeriya, don yadda kuka ɗauki mara tarbiyya kuka ba shi ɗan majalisa, ko kuka ɗauki mara tarbiyya kuka ba shi gwamna, ko kuka ɗauki mara tarbiyya irin wanda iyaye shi ba su da tarbiyya ba, su ma ba su da tarbiyya, kuka ba shi shugaban ƙasa ko kuka ba shi sanata. To wai ku buƙaci kuna so ku ga da kyau, to wani abu yau da kai a ciki. Kuma yau da kanku ne kawai. Kamar kai ne ka ce kai ba za ka ci abinci ba kuma ba za ka je yunwa ba. Kaga ba zai yiwu ba. Dole in dai ka san babu abinci tare da kai, to ka san dole akwai yunwa. To aka ce iyaye su mana yaya, sai ka karantar da matarka kalmar farko da ake gina tarbiyya da ita shi ne ba a zagin yaya. Idan kana da matar da take zagin yaya, ka gaya mata idan zagin yaya, ki riƙa musu addu'a. Wata duk yaron da yake sai ta ce da shi dan iska. Ko shi ya za ki dawo gidan nan. Zai tafi makaranta yana kuka ana zagin yaro. Ko makarantar shi yaro ke zuwa makaranta da kuka, ba zai kana karatu ba. Yaro na kwanciya da kuka, yana farkawa da kuka, tashi mafi da kuka, ba zai lafiya. Ko kai da kake nan wurin, in za ka kwanta da damuwa, ka rage damuwa, to dole ka ciwo. Ka yi ƙoƙari ka ture wata damuwa ka koma zuwa ga Allah ka kwanta. To amma iyaye sai aka ci kowa mai yara, yanzu yara ƴan ƙanana. Tun yaro yana shekara 2, ka zo da yaran kai sai ka sanya biskit, a cikin biskit ɗin akwai ƙwaya huɗu. Mai guda huɗu. Kuna tafiya da shi sai ka haɗu da wani yaro shi masu dawo masallaci. Sai wancan yaron ya sa ma ɗanka idanu ga biskit ɗin ya buɗe a hannu. Sai ka buɗe biskit ɗin ka sai ma ɗanka, ka ɗauki ƙwaya ɗaya, sauran nawa a ciki? Ba saura uku ba? To in ka ɗauki ɗaya daga cikin wannan biskit ɗin, ka ba wancan ɗan uwan, shi ɗan naka ya ci gaba da ci uku. To wani yaron yana sai ya gaya maka ko akwai a cikin gidansa akwai gado da ruwa yana sai da marwaci, sai ya ji guda uku na aka sai kama rigima da bai aka biskit ɗinsa. Idan kana son ka kashe yaron ka, bi ma'ana ka hana yaron ka tarbiyya da kyau, to sai ka lallashe shi. Sai ka ɗauko wani biskit ɗin ka ba wancan ka dawo mai da nashi. Shi ke nan ka hana shi wani cin abincin sa ko ya girma. Ko ya girma. Sai ka zo gama kamfe, shi yasa nake jin tausayin matasa. Ka gama wahala a wajen ɗan siyasa marowaci bai san kana nan ba. Sai ciwo ya kama ka da aiki maka mai turo ma da 45,000. Ka rasa mai ci biyar ɗin ba. Rowa, tun yaro na ƙarami. Wanda zai ci kuɗin sa wanda yake jin tsoron sa ko kuma da kuke ta gaya. Sai ya ba ka ruwa mota, ya bar ƙanin ubansa na ciwon suga. Sai ya sai ma boka gida, ya bar mahaifinsa na yawo a ƙasa. Sai ya tara jama'a ya bar da ya kashe kuɗin da mahaifinsa ya wani bankin cin nama, an yi kwana 80. Yanzu ko wani kwana 80 bai ci nama ba, ya kaga da cikin damuwa. Bai da gata. Tun yaro na ƙarami ake koya mai gaskiya, tun yaro na ƙarami ake koya mai haƙuri, tun yaro na ƙarami ake nuna wa amana, tun yaro na ƙarami ake hana shi ɗaukar gulma. Ya zo ce ɗakin suwa da ake kaza, ana yaro kada gobe ya zama katon gulma. Ya zama wanda ya riƙa tara jama'a a malam ana zai jama'a a mai ba. Ko ya zama malamin addini ga ilimi, amma ga baka gulma. Shi ba za ka ci abinci, shayi ma ba za ka koyi shi wani kaza yi wani a gabansa. To kaga akwai matsala. To Allah mai girma da ɗaukaka sai ya dora ma akan wannan tsari. Shi yasa da Allah mai girma da ɗaukaka ya nuna mana.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما.
Wallazina, kaga waɗannan mutane masu siffofi na kyauta, kyautata mene? Kyautata zaton zuwa ga Allah, su ne ibadu Rahman. Yaquluna, duk lokacin da su yi addu'a suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, hab lana, ka ba mu daga cikin baiwarka, min azwajina, na daga abin da za mu aura. Duk mutumin arziki yana neman ya samu mata arziki. Shi yasa nake jin tausayin wanda shi yana da choice idan ya zo neman aure wajen kana samu a makarantarka, ma kana samu a makarantarka. Wani zai ce ni ina son ɗaliba kaza, ka kawo min ɗaliba, amma sharadin shi yana neman doguwa, fara, mai hanci, mai manyan idanu, mai lamba kaza, mai rushiriya, mai kyawun yatsu, mai kaza. Baya buƙatar tarbiyya ko wani ne mahaifinta. Wace ce mahaifiyarta? Dukkan mace, dukkan mace ne ba za a yi ta wata fito daga gidan Imamu Ali dan Abi Talib a ce na nan ba ta wata ta yi wannan ba. A yi ta ba. Ba a yi wani namiji wanda ya fito a irin wannan gidan da manzon Allah ne saboda Allah ya duniya. To amma idan aka zo maka aka ce wace ce ta yi kyau ne nasu, ka tambaya wace ce mahaifiyarta, wane ne mahaifinta, bai ce da ɗabi'a mahaifiyarta, sai a ce maka mahaifiyarta mutum ya arziki ce, amma matsalar da ya taɓa wace kaza, to sai ka bincika, saboda shi ɗa duka daga wajen ubansa yake. Idan Allah ya ƙara kwan halitta a jikin baban, sai ya aje ta a mahaifiyar uban. Kuma nono na tasiri, nono da ɗa zai sha a wajen mahaifiyarsa yana tasiri a wajensa. Shi yasa wani ko da kai bai da haƙuri, to an haife shi an ɗauki cikin shi ana faɗa, an rage cikin shi ana faɗa, an haife cikin masifa, ya girma cikin zaki. Don haka idan ya tashi babu tarbiyya. Suna cewa ya Ubangiji mu, ka ba mu kyauta da baiwa ta mata, ko kuma mace ta roƙi Allah ta ba ni miji na gari. Wa zuriya ta da zuriya za mu haifa qurrata ayun, Allah ka ba mu sanyin idanu wanda zan kalle shi in gane wannan nawa ne gida yake. A kowane in zai kalli matarsa, wallahi ko ta yi sun fi shekara 40 suna tare, amma baya son ya yi sati da koda da sati ɗaya, saboda a tsawon shekara 40 ɗin ba ta ƙoƙarin ta nuna ma asiri. Shi ma a shekara 40 ɗin bai cutar da ita. Ta taso da gidan tarbiyya, idan babu tarbiyya akwai matsala. Sai ya zanto sanyin idanu a gare. In Allah ya baka ɗa mai kyawun hali, to ka ji daɗi. Wanda Allah ne mutaqina imama, Allah ka sanya mu jagororin cikin addini. Wannan yake addu'a ya aljanna. Allah dan Abdullahi ya ba da labarin mutumin da ya mutu ya bar matarsa da ɗansa da ƴaƴansa da almajiransa, kowa ya bakin cikin mutuwarsa a garin ɗan adam yake kawo mutum mutuwar arziki. Duk garin Allah idan ya waye, sai mahaifiyar ta ce musu kada ku rinka mantawa da babanku cikin addu'a, kada ku manta da mahaifinku a cikin addu'a. Kun ji abin da ke gaya musu, kada ku manta da mahaifinku a cikin addu'a. To idan sun kwanta bacci, ko ƙarfe 1 ko ƙarfe 2 na dare, kai ko 12 ne in bacci ya ɗauke su, ko ƙarfe 3, duk wanda ya ga yayi mafarkin baba ba sa iya komawa bacci, saboda bala'i da ake mai a kabari. Sai Allah ya nuna musu ga wata kowa ya ce a kabari. To yana da ɗa mai kyau, mai kirki, mai kyawun hali, mai tarbiyya. To da ya ga wannan sai ya ji kowa da damuwa, amma sun kasa tattauna da juna. Kawai abin da ke faɗa ɗaya a ƙannansa, don Allah ba da yake da yin baba addu'a. To sai yaron ne ya sa wa kansa a cikin zuciyarsa daina bacci da daddare, in ƙarfe 3 na dare ko 2 sai ya tashi. In yi alwala ya tafi sallah, in ya gefen goshinsa ƙasa sai ya fashe da kuka. Ya ce Allah ubana yana son mu, ya haife mu, ya mana tarbiyya, ya ba mu abinci, ya mana kaza, muna son shi, Allah ka fi son shi, ka raba da shi. Allah inda muke ganin shi a kwance nan babu daɗi. Allah muna roƙonka ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka ba shi mafita da cikin halin da yake ciki don ya rinka bacci a gaba. Ya yi wannan ya huwa watanni na wannan. Rannan sai Allah ya nuna mai uba, ya magana da shi a mafarki, ya ce ɗana wani, ya ce baba, ya ce ina rashin lafiya, na aro zare da allura ta wani malam wani aboki na bayan gida, na ɗinke rigata, na soke ta a saman da nake zama a saman shi ba, amma ban mai da shi ba.
Ce yana jira na kiyama an biya shi. Allura da zare ba wannan ta ɗinki wacce ake samu maballi a ciki ta hana shi kwanciyar kabari. Ya ce ka je kamar mai da allura da zaren nan ko zan samu bambanci a kabari. Da ya taso da sassafe sai ta da mahaifiyar dole da baban ke zama. Bai ba ta labari ba. Ya sa hannu ya ga allura ya daga kai sai Allah ya nuna mai kaga wani ta taso. Da ya ɗauko allura ya je sallama da mutumin nan. Yana fitowa ƙofar gida ya gaishe sai ya gaisa ya ce da shi ka gane wannan zare da allura? Ya ce wacce mahaifinka ya ara ne a waje na lokacin nan bai dawo ba ya ce eh. Ya ce dama jira nake mu je lafiya ya gama ya tafi. Ya ce to kai haƙuri ga ta. Wannan ya ce ɗabi'a ta gane. In Allah kai wani bi roƙi sai ya yi wani abu ba sai ka ce Allah ya kuma kai wani alheri sai Allah ce wannan zunubai da yawa wani na yadda ne saboda kike Allah. Amma ɗan adam yana da wahala ne. To zare da allura ta hana mutum wace a gaba. Ina ga wanda za a tattara kuma ne an bashi wajen da zai gaya wa Allah? Ina ga wanda za a bashi albashi jama'a ya ƙara zero zero a ciki? Ina ga wanda za a bashi dukiyar masallaci ya cinye? Ina wanda za a hana kuɗin makabarta ya danna kuɗin makabarta? Ina masu cin gadon ga kuɗin magada? Ina wanda ke cin bashi baya biya? Ina ɗan damfara? Ina wanda zai danna ya kwashe kayan jama'a? Jama'a suna cewa wane ya shigo gari. Ina mai cin kuɗin da yake na kama ya maya ne? Me zai je ce da Allah ya shiga kabari? To shi yasa yake da kyau ka samu ƴaƴa masu tarbiyya wanda za su roƙa maka Allah cikin dacewa. Allah ya sa masu saurare suna gane abin da ke faɗi. To akwai hanyoyi da yawa a kan iyaye da dole ne sai mun dora ƴaƴan mu a kansu. Ka yi faɗa. Kada ka kuskura ka yi faɗa sai ka samu mai uwa ta kai. Kuma uwar kai musu adalci. Ka ci da su da halal. Yaro yana cin abinci da halal, yana cin abinci da halal. To za ka ga ɗabi'unsa ba irin da yanzu ba ne. Iyayenmu na da, na faɗi na ƙara faɗi na sake faɗi. Idan ka ɗauki profesa guda 100 yanzu, professors guda 100, to guda 95 a cikin su iyayensu ba su yi boko ba, mahaifiyarsa. Mahaifiyarsa guda 95 a cikin guda 100 da ba su yi boko ba. Tana da lokacin da za ta dafa mai abinci, tana da lokacin da za ta yi mai wanki, amma aka raba shi aka mutumin nan wanda ya dare muka magana da shi bayan mun yi karatu a masallacin da yake tudu madara ne. Mai taso da wannan profesa ne shi ma, domin ya kare ilimi da yawa kuma. Mun yi wa'azi sai mun karanta wata magana wacce kin samu kan da ni wannan kada rama. Ina gaba cikin suratul Maryam ne? A'a, cikin suratul Ibrahim ne? Ni na manta, amma dai kamar ma Maryam kuma karanta wani suratul kitabul Ibrahim, Allah ya ce mene a gaba?
واذكر في الكتاب إبراهيم إنه كان صديقا نبيا. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا.
Ya abati.
يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا.
Ya abati.
يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا.
Inna shaytana.
يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا.
Qala arajul.
قال أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لئن لم تنته لأرجمنك واهجرني مليا.
Qala salamun alayka.
قال سلام عليك سأستغفر لك ربي إنه كان بي حفيا.
Kuma wannan babban mutum ne ya yi wannan fasara da muka yi a Tudun Wadan Zaria, sai hankalin sai tashi. Na fito na zauna tsaye da Malam Musa Sahabi wanda yake darasi a masallacin Albani. Sai mutumin ba mu taɓa haɗuwa da shi ba, murya ta kawai yake yi. Ya wuce sai ya baki sai ya dawo baya. Ya roƙi mutane da muke tsaye ce don Allah yana son gani na. Ya ce zai kun yi karatu da wani alaran ba. Na ce ƙwarai.
Iyaye da yaya, saboda akwai haƙƙin iyaye akan yaya, akwai haƙƙin yaya akan iyaye. Ya ce to amma bari in baka labari. Ya ce mahaifiyata ita ta rene ni saboda mahaifina ya rasu ina ƙarami, kuma ɗakin mu ba mu da yawa, dan mahaifiyata amarya ce, amma ɗawan ɗakin manya ne a cikin su, su ne masu girma a gida. Ya ce suna da dada suka yi makaranta. Ya ce na kai kusan shekara 11 zuwa 11 ban shiga firamare school. Sannan sai na zo na ga abokai na suna ta makaranta, ashe Allah ya rubuta da arziki na cikin boko. Ya ce sai zo ce da mahaifiyata, ina ta ce na'am, sai na fashe mata da kuka. Da ce kin ga wannan na makaranta, wannan na aji kaza, wannan yanzu zai gama firamare zai shiga sakandare, amma idan ni ban shiga makaranta ba zai buƙatar sa a makaranta. Ya ce sai mahaifiyata tana hawaye. Sai ce to gobe kai ka makaranta. Ya ce duk duniya ba ta da komai sai wata atamfa. Wata ta ajiye, ban sani ba za ta siyar ne, za ta bayar ne, za ta ɗinka ne. Ya ce wallahi muna gama magana da ita, sai ta ɗauki atamfar sai ta tafi. Sai ta yi sai atamfar. Da ta dawo gari ya waye sai kai shi makaranta. Aka ce shi ba sai an mai gwaji ba saboda girmansa. Aka sa shi aji biyu ko uku. Ya ce riga ta ƙwaya biyu. Kafin dawo makaranta, tunda ta ɗinka min uniform, kafin dawo makaranta sai ta dawo ke su, sai ta ninke sai sa a ƙasan gadonta. Ina dawo cikin cire wa lilo kada in je ƙwallon fara. Sai ta ta yi wani abinci. Ya ce kai, ya ce mana iyayen sun sha bamban da ne. Ya ce na gama firamare school shi da secondary school. Yadda take mu a firamare haka take mu. Ya ce ina gama secondary school sai ta jarabawa na samu jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria. Ya ce wallahi haka na shiga jami'ar Ahmadu Bello ban da riga uku ko huɗu. Amma ina jami'an nan, in dai ina gida zan fita. Ya ce wallahi sai na nemo abinci. Ba sai in nemo kuɗin littafi ba. Ya ce gashi Allah ya kashe kuma har yau ta tafi gida. Ya ce na yi aure bayan ya gama digiri, na yi masters, na yi masters, na yi masters. Ya ce na yi PhD, ya yi digiri aƙalla daban-daban sun kai bakwai. Ya ce a cikin yana akwai soja, akwai lauya, akwai kaza. Ya ce yara sun girma. Ya ce tsohuwa ta tana gare. Ya ce da sallar nan, ya ce kullum da tare ta, kullum da tana wata ne. Ya ce da sallar nan da ta gabata, ina ba ta nama sai ruwan ya zuba a jikin atamfata da ɗinka mata. Sai na ce da hajiya tunda babu kowa a gidan nan, tashi ki canza wannan zanin saboda kada wannan miyan ta ɓata atamfar nan kuma ke miki. Ya ce sai na tafi can sasana, sai na ɗauko bokiti da ruwa, sai na zuba omo. Ina cikin wankewa, shi da wani sallama da sojan nan ɗauka ya tafi. Ya ce sai ga ɗana, sojan da lauya sun shigo suna fira. Ina zuwa ya ce sai ɗana ya kama mana, haba baba, haba baba, abin da ya ce da shi ke. Haba baba, me kake yi nan kamar wanki kake yi? Muna gidan da sun kuke a zuwa zage mu gida. Baba muna nan, ni sojan kwaɗayi da wuƙar cikinsa. Ya ce baba muna nan, ka kama yin wanki, ai sai a zage mu. Ya ce to sai na daga wannan atamfa sama. Sai na ce wannan atamfa waye? Sai ce ta hajiya ce. Ya ce me alaƙa ta da ita? Ya ce sai ya shiru ce ka ce ta yi ke yi. Ya ce to ta kama da tana nan a gida ka je kai masa wanki ka samu lada. Ya ce yadda nake kallon ka yaro ce haka kake kallo na yaro. Ya ce kuma daga yau da abin da ina mahaifiyata in za ta iya ta yi amma kada kuma magana ta yi baka san wani ɗaya ne ta ba. To su ne suke haihuwa profesoci na da. Amma yanzu duk wata profesa mafi yawanci ɗan koli take haihuwa. Wallahi duk wata dokta da ɗan PhD PhD nan ba ta dokta ta da ta ya'ya haka. Kafin da dawo ma sun dawo makaranta sun tafi islamiyya. Kuma kowa da TV a ɗakinsa. Kowa da game ɗin a ɗakinsa. Duk wani yaro da ya ɗaga yana da waya haka a ɗakinsa a hannunsa. Babu tarbiyya. Da za ka dawo a ce tafi makarantar allo, dawo a ce ka je ka zuba ruwa, ko ce ka za sai ka roƙa ka ce don Allah taimaka min je ni kafin je in wasa. Ba na manta mana. Wata rana mahaifiyata ta ce za ta aiki ni rogo can ƙaramar hukumar ka rogo da ke jihar Kano. Ka saba ta nisa da wannan.
11 a wajen. Ni ne na 11 a wajen mahaifiyata. Yanzu haka da yayye 10 ina da ƙanne uku. Ya ce amma tun da ka ce ba za ka je ba, Allah ya kai mu gobe. Wallahi gobe ta yi, rana na yi, na ce to ina aikin nan? Sai ce ta dariya. Ta ce na ji baka bar labarin wannan ba ne. Na ce to an ce wannan labari ko baki. Abin da nake tunawa, na hau keke tun daga Makka na tafi Rogo, na wuce wani gari ana ce mai Fulata, na wuce Daji, na je Rogo wajen ƙannanta, nan ne garin mahaifiyarta, dan ita garin su ne ita ne. Na dawo a keken. To abin da ke tunawa a lokacin, komai ƙanƙanta abinci iyaye suka ce sun aje maka. Kuma idan suna da saɓani, iyayenmu na da ba sa faɗa a gaban 'ya'ya, ba su sa 'ya'ya su gane suna da saɓani. Wanda yanzu uwa za su ja yaro ta dinga nuna mai ba ko ba su kirki ba ne. Musamman kai mata kishiya. To wallahi za su ja 'ya'yanka ɗaya bayan ɗaya tana nuna musu, ba za su tausaya maka ba. Za ga ɗanka ka gama wahala a kansa, ba zai taimake ka ba. Kana da rai ba zai taimake ka ba. Na je na haɗu da wani babban mutum, mutumin arziki, amma ba zai wani misali. Abin da ya bani sha'awa, ya bani mamaki da shi, abin da ya bani al'ajabi da mutumin nan, sai ya kira ni wata haɗuwa, babban mutum, a waya, sai na bi shi kamar bai da lafiya, sai ya ce malam, so ɗaya muka taɓa haɗuwa, kuma ka san ina ƙaunar ka, amma ga na asibiti an kwanta da ni a asibitin Aminu Kano, ba da lafiya, ka taimake ni don Allah ka zo ka gaishe ni, ganka ko da ba kuma ganin ka ba ta yayi zai wahala da suke tashi mana. To duk musulmin aka gaya mai wannan magana, dole da take shi. Na yi ƙoƙari wata rana mun tafi taro, ina tsammanin gaskiya mun tafi taro da su Malam Muhammad Usman. Muna can muna taron a cikin gari a Kano, sai ga kira da wayar nan. Na ɗauka ya rasu ne da ni ba mu shi ba. Sai ce a ƙaninsa ne, amma shi mutumin na kullum yana mun da ta gashi da ke zuwa ya baya magana, an sa mai oxygen. Ka taimake mu dan Allah ka wuce, ai na zo Kano. To sai ya ɗauka ban ce mai na zo taro Kano ba. Sai ce mai na zo Kano ma, kaga sai ya ɗauka na taso musamman don wannan. Lokacin da je asibitin, ƙanin nashi shi ke bin uwa ɗaya uba ɗaya. Kuma ƙanin nashi bai cika shekara 60 ba, amma ya samu shanyewar jiki, yana riƙe da sanda. Lokacin zan ƙara samun shi ya yi da sandar saboda murna, sai da riƙe shi. Ya ce mu mala yadda ya nake so na haka nake sa. Amma abin da yake damu na, sai ya kuka. Ya ce wannan yayan na kuma zai kuma ɗaya. Ya ce yayansa biyar, kuma Allah ya bin jarabawa duk ƴaƴa biyar da ya haifa maza ne, ba mace. Ya ce yau kwana na 6 a asibitin nan. Har yanzu a kwana 6 da ke ba na tafiya da sai bayan ta yi kaga ba zan iya kwana ba da lafiya. Ban da lafiya. Ni kuma ƴaƴana mata ne suna gidan aure. Ya ce da ake ina da ƴaƴa maza zan sa su zo. Ya ce amma babban abin da ke damuna, yau a kwana 6 nan da nake zuwa, so ɗaya na gama kai ta zo na mata zuwa wurin. Kuma ƴaƴan nan nashi guda biyar ɗin nan suna nan. Biyu sun yi karatu, ya kai su Malaysia, biyu ya kai su India, ɗaya ya kai su ina ne. Ya ce duk sun gama karatu, ya yi musu komai. Ya ce amma yaran ba sa iya kwana da shi. Shi ne nake so yanzu zan kira su. Dama na ce sun kira su za ka zo. Don Allah ma na kai musu faɗa, kai musu nasiha. Yana rufe baki, na ce a'a. Na ce mu je mu gaishe shi, mai addu'a. Kafin ya ciwon, lokacin da ya auri uwar tasu, bai san wacce zai aura ba. Uwar ce ta hana su kwana a wurin. Sai ya shiru. Na ce amma da yana da ƴa mace, komai rashin kirkin uwarsa za ta kwana a wurin. Saboda ƴa mace tana da wannan tausayin, ba za ta kwanta shawara ba. Za su saba da uwarta akan rashin kwana a asibiti. Ita tana can gida. Me take yi a gida? Ta tattara ATM, tana ta neman takardun da gidaje da filayensa. Tana tattarawa don gudun kada ya mutu, ɗan uwan shi su cikin al'amarin gadansa. Kuma da ni da kai da kowaye a nan bai wuce wannan abin ba, ni a zamantakewa ta rayuwa ce. Wanda ya kasa taimakon ka kana raye, kan baka kare ne da kai kawo. Duk wanda ya kasa taimakon ka kana raye, kada ka yaudar kanka tsammanin wanda zai yi riƙe bayan ya ko zai da kai bayan kawo. Da yaran suka zo sun gaishe ni, ne musu nasiha, a gaban shi da tambaye su, ku gaya wa tsakanin ku da Allah. Lokacin da musu nasiha, babban ya fara kuka, ɗaya na sha a wayan su gaya masa tsakanin da Allah. Bayan a fara kwana a asibitin nan, sai ɗan ya kalli ɗaya ya kalli da ce mama mu ce da sauro.
Ka duba mutumin da ya je nemo kuɗi ko haram ko halal, Allah ne ya sani. Ya ci da su, sha da su, ya biya musu kuɗin makaranta, ya gina musu apartment a cikin gidansa, ya sai ma kowa mota. Amma yaran ba za su iya kwana shi a same su. Kaga haƙƙin uba tun yana ƙarami, tun ƴaƴa suna ƙarami ya nuna musu su tausaya masa. Idan ba ka yi musu tarbiyyar su tausaya maka ba, su tausaya maka ba. Kuma idan ka saka ma mace mara ka mata da ƴaƴa akwai matsala. Shine bambancin iyayen mu da da yanzu. Da iyaye idan mahaifiyarka na zamani da mahaifinka, ko da suna tacen bakin kuka zo sai su bar magana. Amma da yanzu ita za ta kira yaran ɗaki ta gaya musu. Da yanzu ita za ta ce da su baban kuwa mutumin arziki ne. Ko ka samu wani yaran da zaki mahaifiyarsu a gaban ƴaƴa. Ko wannan abu zai tsaya musu. Wani ya tare da a garin nan shi ana faɗa asali. Ya ce malam, na ji wa'azi akan biyayya ga iyaye. Ka tuna da wa'azin da muka yi ko shekara da wata ne? To shekara 20 da wani abu. Ya ce wallahi amma lokacin ina yaro ɗan ƙarami shi wani. Ya ce na yi ƙoƙari na tarbiyyanci zuciyata da burin in yi ya zan iya son babana ina tausayin babana. Ya ce wallahi malam, na kasa ƙaunar ubana. Na ce saboda me? Ya ce saboda mahaifina ya wulaƙanta mahaifiyata a gabana tun ban da ƙarfi. Ya ce har ta yi ciwo ta rasu a gabana, mahaifina ko da wata da wata bai ba, shi sa ba na son babana. Na ce to ina baka shawara ka lallaba da shi ka rabu da shi lafiya. Kada ka wulaƙanta shi, kai ma ɗanka ya taso ya wulaƙanta ka. Ya ce yanzu ba na wulaƙanta sai na wulaƙanta da shi kanka da wulaƙanta ka. Ne masa bayani dalla dalla, amma akwai ban tausayi ga uba ya kasa sauƙi haƙƙin da ƴaƴan kasa tausayi. Ɗan uwana, Allah ya kafa doka, ya zartar da hukunci, ya ce kada ka bauta wa kowa sai shi. Akwai haƙoƙi guda 10 da Allah ya ambata, ko da ya faɗi haƙƙinsa sai ya faɗi na iyaye, sannan ya da nake yan uwa. Kuma Allah ya fitar da wata ƙa'ida wacce Imam Ali dan Abi Talib ne shi in ne zaka murmuce to gidanka ya faɗa maka. Ba za ka iya kuɗin ɗan kuɗin makaranta ba. Kuma kana da iyayenka a lokacin da wani gidan iyaye bai samu ba. Wani bai san ubansa ba. Allah ba Allah ne ya ce wa abu da wala tushriku bihi shay'a.
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Allazina yabkhaluna.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون
Ma atahum Allahu min fadlihi.
ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا.
Wa Allah ya ce wa abu da kuma ku bauta ma Allah shi kadai. Wala tushriku bihi shay'a. Kada ka hada Allah da kowa. Wa bil walidayni ihsana, ka ji ma ya ta farko kenan shi ne Allah. Sai ce kuma ku kyautata ma iyayen ku kyautata ma iyayen kyautatawa iya kyautatawa. Na haɗu da wani bawan Allah a Makka, sai na gan shi bakin mutum kamar ɗan Najeriya kamar ɗan Ghana. To amma abu da ya ɗaure mun kai na farko ya girme mu shekaru. Ya kamata mu same shi da hankali da abin da kuma ne mamaki. Na gani da fasfon ɗinsa alamar bako ne ba a gari yake ba. Kuma abin da ya taɓa ni mamaki da shi sai na gani daga jeren wando a Makka. A wajen gida mu sai ne ya gani kuma sai muka gaisa. Sai ya mun magana da Hausa. Sai ya faɗi sunan garin mu, garin da mai daraja. Kwanan nan ba zai za ka je maka share insha Allah. Da ke ta kusa sauka. Sai ya tambaye ni. Sai ya ce mai ina nake zama, na gaya masa. Ya labari muka tattauna da shi. Sai ya ce bari in baka labari na. Ya haɗu da wannan wa'azi game da iyaye. Wallahi akwai ban tausayi. Ya ce faɗa suka yi da wani a Lagos a anguwar da ya tashi. Sai abokin shi ya ce da shi, kai dan kai wani abu wani mamaki.
Kai da aka haife ka ma ba ka da uba. Shi ma ji ya gaya wa mahaifiyar. Ya ce so ya gaya wa wannan mata. Tun daga nan nake kuka in na kwanta na ce da sabon titi sai so na mahaifiyarta. Da na matsa mata sai ta gode maka ta wani gari maka zo Kano. Sai ɗan uwanta ya gaya mu ya ba ta haƙuri. Ya ce ba abin ɓoye ɓoye saboda dole ne wata sai na sani. Ba ka da uba. Amma muna ba ka shawara tunda mahaifiyar ta yi wani tafiya ta ɗaura ka hanyar kasuwanci ka riƙe mahaifiyar da ta haɗa da lafiya. Ya ce sai ni zama Najeriya ba zai yiwu ba. Na baro Lagos, na dawo Kano da ɗan uwata take. Tsakiya Hausa duk duniya ba da ake Hausa irin Kano. Duk duniya ba kamar akwai gari ɗaya da ya fi Kano yawan Hausawa. Wanda dama jira aiki kas kai arziki ya kama sunanka ya riƙe ta a wajen makami. Ya ce wallahi sai na ci gaba da kasuwanci sai na tuntuɓi abokina masu yawan motoci a Amerika sai na koma ya ce yanzu a jihar Texas ina da gidana, ina da masana'anta ta aiki, ina da takarda ta kayan ƙasa. Ya ce mahaifiyar tawa ba saboda wa'azin ku da nake ji na ɗauko ta na ajiye ta a can na kyautata mata kan walwala lafiya. Ya ce ina mamaki kaga wani wai yana da uba amma yana wulaƙanta ubansa. Ya ce shi ne taɓa sanin wani abu mai daɗi a duniya illa kawai ya ce maka ga ƙanin babanka, ga wan babanka, ga maƙocin babanka, ga abokin babanka, shi ne uwa ce su. Amma kai kana da uba ka rena shi, baka gode ma Allah da wani ni'imar da ya maka ba. Allah ya kun zama iyayen wanda zai ba da ƴan uwanku da jini, wanda ya ma da marayu, wal masakin da miskinai, wa jar zul qurba da junubi, da makocinka na kusa da makocinka na nesa, wa sabi bi jami abokinka da tafiya, duk wanda mota ta haɗa ko jirgin sama ko wani zama, Allah ya ce ta nuna mai taimako da arziki ya taimake shi. Wa bin sabili da masu taimako neman taimako, ku taimake mu da Allah masu mara ku taimake mu. Wa ma malakat aymanukum da ababen da Allah ya musu mallaka. In kana da direba ko ba ka tunda babu waye, kada ka dinga raba kuɗaɗe ga ɗan sanda na gadin ka amma ba ka mai alheri, wallahi ba ka da tsaro. Ka ɗauko mai gadi a gidanka amma kana wa mutane kyauta ban da shi. Allah ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Lalle ne Allah baya son mutum mai takama saboda dai mai arziki, mai alfahari, ka je na cewa mu muka nuna duk wanda bai biyu ba sai mai magani shi kuma ƙarya yake. Idan ba wani zai ki gaya mai ɗaga kan shi zai ga hotunan mutane da yawa, wasu sun mutu, wasu na gida ba su yawo. In shugaban kasa ne a Abuja ko minista, ka gaya mai daga kan shi a ofis da yake zaune, wannan kujerar da kujerar aski duk lokacin su ɗaya. Lokaci na yi zai sauka. Allah ya ce kaga wanda da ba na son su ne Allah ne ya maka nuna marowata, wai amuruna nasu bil bukhli, masu umartar mutane da ruwa, wa yaktumuna ma atahum la min fadlihi, masu koyi abin da Allah ya ba su da falala. Allah ya ce ne dan azaba wuta ga mutane waɗanda suke kafirai zan haɗa su da marowata. Kada ka je gidan a ce ka kasa biya wani kuɗin makaranta, kuma kada ba ka tafiya ka biya makarantar da ba za ka iya yi da kanka ba. Dan wani za a zo a ce maka ga makaranta nan ba za ka iya biyan ₦1,000 ka nemi makarantar 55,000 ka biya masa. Ka bai addu'a Allah ya albarka. Amma idan ka kuskura aka zuga ka ko kai gasa to ba za ka huta ba. Idan haramun da ke ta a gaban ka za ka ɗauko, in kuma kawo musu gidan su gida zai lalace. Ga lokaci yayi, ga shi ma kuma fara da kuma Allah za mu hakura. Wannan wani shi da ake yi. Ka san ba Kano ya zo Zaria. Da ya ga gidan sarki zo ya ce ya ɗauko kuma na shi. To sai aka ce Abuja zai tashi. Ba Kano ba. To sai ya tsaya Zaria ya ɗauka nan ce maka aka ce ai ba a bakin wajen ba. Akwai wanda nake yi shi kuma ya sani. Sakon ya kai wa imani. To Allah ya ba kowa albarka. A nan ya kamata mu kwana saboda yanayin lokaci. Amma idan malamai sun yi darussa a bayan waɗannan darussa, mu ma za mu kuma zuwa mai darussa in Allah ya yarda. Mu dora akan inda muka kwana, in Allah ya yarda za mu yi ta darasi, to ba za mu fita daga cikin maudu'in darasin nan ba akan haƙƙin iyaye. Ba wa sai maka ba da nan ya je ya je. Sai ka zo ko? Ai na kai ko da ruwa wannan sai ya ji daɗi. Ai shi Allah rama irin kana wanda ne da aka yi su a Kaduna. Duk wanda zai baka labarin Makano, mu ne za mu baka labarin Kano, mutum magana ko mutum baki shi zai baka labarin mai Kano. Mu da muke da kanawa na kan iyaka. Sun hana da irin zaman lafiya ba. Allah ya maka na albarka. Ka ji wasu da zuwa da ya ta mamaki. To saboda haka daga ƙarshe ina ba mu haƙuri da yanayin lokacin.
Gidaje kashi 85 a cikin ɗari, wallahi na wanda ya ritaya ko na wanda yake aiki ko na wanda ya girma suna da matsalar ƴaƴa a cikin su. Saboda yanzu da babu kuɗin nan ko ba a juya wannan, iyayen mata suna wurin ƴaƴan kuɗi ba za su yi da
Ban san wannan ya fito a cikin. Ni ban san wannan ya fito a karatu na ne na ma shi.
To ka ɗora ƴaƴanka akan hanyar da ko halin da aka shiga ba za su rabu da kai ba.
Dama ba zan sa ta ba.
Idan aka yi maka baya, to kuma kake zare ya biyo. Ni ba idan da ɗan uwana zai mai mutunci, idan wani ya mai mutunci a zuwa za a ɗan uwa. Da zarar mun ci wani sai tuna ci to a wani ma ta mutum wannan. Idan Allah ka yi haƙuri ka je kawai. Ko idan ɗanka zai juya maka baya, ka gaya mun da zai goyi bayan ka. Ka gaya mun idan ɗan da ka haifa da cikin ka zai kyare ka. Idan kuma uba zai iya ma ɗa mugunta, to ka gaya mun da zai iya amana. In dai uba zai haifi ɗa, ya ma ɗan mugunta. Ka ga dai ƙarshen hasada kenan a duniya. Duk duniya ba wanda ya kowane mutum hasada a duniya, irin wanda yake cutar da kansa. Allah ka ba mu ikon saka amana. Malamai da ya haƙuri mun tsawaita, kuma abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da ne Allah ka yafe mana. Kowa da bukatunsa na alheri Allah ya biya masa. Ga mai gidan mu a zaune Alhaji Ibrahim, muna maka fatan alheri, Allah ya saka da alheri. Sannan ya ce gobe ba a kuma dawowa wa a zama idan Allah ya za a yi wa'azi ko ina ne a gaya masa. Amin amin. Dan Zariya mutum Zariya. Saboda haka ƴan uwa, inda muke zaune da inda muke wanda Allah ka haɗa mu zama da mutanen arziki. Allah ka nesa ta mu da za su cuce mu. Mu Allah ka bari mu cuci kowa, ka bari mu cuce mu. Kada ka bari mu daina kowa, Allah ka bari mu raina mu. Ya Ubangiji Allah ka bari mu da duniya da lahira. Allah ka mana gafara. Kwamitin wannan masallaci Allah ya ƙara muku albarka. Kuma ga dattijan nan, wannan dattijan mutumin na ne. Ga ya'ya kan da gefe. Amma jiki Allah ya saka mu da alheri. Ka ga waɗannan wasu da kai aka yi kira, ka ga wannan daga Tudun Wada suke. Ga Hassan Baki, shi ma daga Tudun Wada yake. Can wajen mana cikin.
Na'am.
Ga wannan kanin na wannan dan autan mu ne, shi tuzuru ne wannan. Shi kuma daga nan yake hai. Amma duk suka taso suka zo su yi mana bidiyo din don masu zuwa ɗaukar mana mu duk ba su da suka ayyukan su. Amma abin da ya ba da shawara ne, mana yana wasu ɗin sun kowa da suka kama kira. A shi yau da karatu, muka ce yau da karatu. To Allah ka ɗora maka ne. Allah ka yafe mana. Allah ka yi mana gafara. Allah ka yi mana rahama. Allah ka raba mana asiri a duniya, ka raba mana asiri a lahira. Ranar za a zai kai gawa mu ana kuka, ana samun cikin farin ciki.
Assalamu alaikum.
Allah kada ka bari mu je lahira da bashin mutane.
Amin.
Allah kada ka bari mu je lahira da hakkin mutane.
Amin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Akwai Hajiya Hauwa daga Saudiya.
Hajiya Hawwa.
Daga Saudiya. Ta ce a gaya ma malam tana ƙaunar ka dan Allah.
Eh. To wallahi Allah ya kaunace ta take kaunata.
Ta ce kuma ƙarshen nan akwai buƙatu, ta ce dai tana so ka sa ta addu'a.
Allah ya saka mata da alheri. Eh, idan ta dawo Najeriya Allah ya daura